إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Alhayyu Alkayyum ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da kuma aiki da karantarwa na ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu a duniya akan hanyar sama daidaiciya, ya ɗauki rayuwarmu kuma akan imani. Fitintinin da ke damunmu a Najeriya, musamman ɓangare na rashin tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu. Waɗanda suke kidnappers da bandit da kuma terrorist da ke tada hankali, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ya sa dukkan bala'in da suka ɗebo ya ƙare a kansu, ya kuma kare sauran bayin Allah da ke neman zaman lafiya. Hali da ake ciki na kunci na rayuwa, abin da za a ci ko abin da za a sha, ko kuma kuɗin magani ko kuma kuɗin matsuguni ko kuɗin makarantar yara ko dai wata harka ta rayuwa, muna roƙon Allah ya sauwaƙe wa kowa a cikin falalarsa. Addu'o'i da muke dare da rana, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Allah ta'ala muke roƙo da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, da sunayensa da siffofinsa na la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin, cewa ibadu da muke a wannan wata mai albarka Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Allah ta'ala ya sa mu a cikin jerin gwanan bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya sa makomar mu aljanna ne. Addu'o'i da muke dare da rana, Allah ta'ala ya amsa mana. Ciyarwa, Allah ta'ala ya amsa mana. Dukkan wani sharri da muke neman kariya a wurin Allah, Allah ya kare mu. Dukkan wani alkhairi da muke nema a wurin Allah, Allah ta'ala ya ba mu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wanda ya nufe mu da sharri, Allah ya shirye shi. Idan ba zai shirye shi ba, Allah ta'ala ya mai da sharrinsa ya kare a kansa. Wanda ya nufe mu da alkhairi, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya kuma haɗa shi da alherin duniya da lahira. Kuma Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi darasi na 12 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Za a fara duba tambayoyi. Gabanin tambayoyi, idan na iso mafiya yawa ana kira'a na ƙur'ani nake isowa masallaci. Wasu sukan tare ni ko da taɗi ko gaisawa. A bisa ga ladabi na karatun ƙur'ani, in dai kana jinsa ba a taɗi. So waɗanda suke tsayawa suna magana su gaban amsa ba, saboda ladabin sauraron ƙur'ani ne ya hana na amsa, ba wai saboda wata manufa mai muni ba ne. Abin da kawai nake yin ana tilawan ƙur'ani shine in kace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, zan amsa maka wa alaikumus salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Tsanani kenan in na ganka zan ɗaga hannu, amma a ladabin jin ƙur'ani ba a karanta ƙur'ani kuma mu tsaya taɗin duniya, har sai dai in mai karatun ya daina, don ƙur'ani maganar Allah ne. Taɗi na da kai koma bayan sallama kuma maganar ka ce da tawa.
Kuma maganar Allah dace mu girmama ta. Ko fada baka zuwa wurin mai martaba yana magana kuma kana taɗi da abokinka a wurin, ba za ka yi haka ba. To bare Allah ko fa sarkin sarakuna ne gabaki ɗaya. Duk wani sarki a duniya ko shugaba gaba ga Allah bawa ne. So ala ayi halin, saboda girmama maganar Allah ba na yin taɗi, ba na tsayawa, nakan dai amsa sallama kuma nakan ɗaga hannu. Wannan na yi ne saboda masu taɗin su fahimta. Mafhum? Tayyib, na'am. In akwai tambayoyi masu ma'ana, bismillah injiniya.
Na malam mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce malam, Allah ya ji ɗan iyayen malam da na alaramma da sauran musulmi baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya
Yake cewa malam, tambaya ta a nan ita ce, menene matsayin amfani da wani mai, wato cream, domin wato gashi ya fito, wato gemu ya fito wa mutum? Shin ya halatta a musulunci? A sha ruwa lafiya.
To, amin ya hayyu ya qayyum ga addu'o'i. Sanya cream don gashi ya tsiro a jikin mutum ya kasu kashi biyu, akwai na halal, akwai na haramun. Hujja akan wannan, akwai bahasi, littafi mai suna Aljiraha at-Tajmiliyya, wanda ya rubuta shine Professor Ustaz Dr. Muhammad Saleh bin Muhammad bin Saleh Al-Fauzan, ba Sheikh Saleh bin Abdullahi Al-Fauzan ba, a'a, Ustaz Saleh bin Muhammad bin Saleh Al-Fauzan. Littafin yana da muhimmanci. Asali littafi ɗin risala ce ta doktora, wato PhD thesis ne aka yi a Saudi Arabia. Da ya PhD ɗin saboda sai kuma ya kammala shi da mumtaz ma'a darajati sharafil ula, wato ya gama PhD da first class ne, kuma ya shafi hukunce-hukunce na shari'a a kulliyatu shari'a cikin Jami'atul Imam Sa'ud al-Islamiyya da ke Riyadh. Ya yi PhD ɗin kaman shekara ta 1427, zai zama 19 years ago. To sai aka buga PhD bayan ya yi defending ɗinsa ya gama da first class. Saboda muhimmancin binciken sai aka ce a buga shi ya zama littafi. To sai aka buga sai ya zama littafi. Title ɗinsa shine Aljiraha at-Tajmiliyya. A cikin littafi ɗin, shafi na 159, ya yi magana akan wannan matsala ɗin, cewa a shafa wani abu don gemu ya fito kala biyu ne. Na farko shine wanda bai halatta ba, wanda Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce wannan shi ma bai halatta ba. Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya sun ce bai halatta ba. Shine misali a ce mutum iya da ƙarancin gemu, gashinsa bai da yawa, zai zama shi mai sha'awan gemu ne da yawa, sai ya shafa mai don gemunsa yayi yawa. Malamai suka ce a nan baya halatta, saboda kowane mutum Allah ya halicce shi ne a yadda yake so ya gan shi. Halittan da kake kai haka Allah yake so ya ganka, shi yasa ya yi ka haka. Tsawonka ko gajartanka, ƙibanka ko sirarantanka, kalan fatanka, idonka, bakinka, duk abin da ke jikinka, a yadda ka gan shi nan haka Allah yake so ya ganka. Shi yasa Allah ya yi mu yadda yake so ya gan mu. So duk mai imani yana amincewa ya karɓi yadda Allah yake so ya gan shi, bai da gyara akan haka. Yadda Allah ya yi ka yayi. Sai suka ce to a nan in halittanka ne haka baka da yawan gashi, sai kake so ka zama irin wani ustazu mai gemu da yawa haka, sai ka je ka shafa, suka ce bai halatta ba, don yana iya shiga babin canja halittar Allah, kamar yadda Allah ya ce la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yughayyirunna wala yubattikunna adhana al'anami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Kaga Allah ya ce wannan zai zama Suratul Nisa aya ta 118 119. Allah ya ce ya tsine wa shaidan, la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Sai ya ce zai ɗauki wasu bayi a cikin bayin Allah su bi shi. Daga cikin abin da zai wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Daga ciki shedan ya ce zan sa su canja halittar Allah. Sai malamai suka ce muna tsoron kada wannan ya shiga cikin babin canja halittar Allah. Mafhum?
Tayyib, da haka in halittanka ne haka, ala ayi halin shawara da in ke baka shine ka haƙura a yadda Allah yake so ya ganka. In yana so ya ganka da gemu da yawa, zai yi ka da gemu da yawa. In yana so ya ganka da gemu kaɗan, zai yi ka da gemu kaɗan. In yana so ya yi ka da gemu da zai cika dukkan fiskar ka, zai yi ka. Idan yana so ya yi ka da shi ɗan kaɗan kaɗan, haka Allah ta'ala zai yi ka. Na biyu wanda yake halatta shine asali kana da gemu. Mai iya yiwuwa da kake da gemun sai aka yi accident, dalilin accident sai wani wuri aka yanke shi, ko kuma sai ka sha wani magani. Akwai maganin da yake reacting to jikin mutum sai zubar da gemu. Daga cikinsu akwai treatment na kansa. Treatment ɗin kansa yana zama sanadin zubar da gashi. Sai malamai suka ce a inda daman kake da gashin sai ka rasa shi, sai kai sha'awan ya dawo, sai ka nemi taimakon wani magani don ya dawo, suka ce to anan halal ne, tunda daman kana da shi, jarrabawa aka samu na jinya ya tafi, sai kai sha'awan ya dawo, to anan halal ne. Sun dogara da hadisi da ke cikin Sunan na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alaihi, hadisin Abdurrahman bin Tarafa da yana hadisi na Sunan Tirmizi, hadisi na 1770, 1770, na'am, haka ne. So kula ga wannan, me ke faruwa? Shi Abdurrahman ya je yaƙi ne, a filin daga sai ya samu jarrabawa, sai hancinsa aka sare masa shi gaba ɗaya, hancin ya fita, kuma yana raye. Da ya dawo sai ya yi hanci na silva, alfidda, na azurfa. Da fiyayyen halitta ya gani sai ya ce na fidda bai ba, ka je a maka na zinare. Sai aka je aka cire na azurfa, sai aka yi na zinare. Kaga ni da kai da muke da hanci mu yi na zinare ai bai halatta ba, don namu bai taɓu ba. Amma shi daman Allah ya masa hanci, ya rasa hancin a filin daga, to yanzu da aka yi artificial hanci, to ya halatta gare shi ya saka. So sai suka ce to kiyasi da wannan hadisi na Tirmizi na 1470, dukkan wata gaba da ka rasa a jikinka ko wani yanayin halittanka da ya canja, ya halatta a gyara shi a kwatankwacin yadda yake Allah ya halicce ka gabanin wannan jarrabawa. Wanda ya yanke hannunsa dalilin hatsarin mota, ya halatta ya sa hannun roba ko hannun ƙarfe. Wanda kafarsa ta fita, ya halatta ya sa wani. Don me? Don wanda Allah ya yi ne aka yi ƙoƙarin a sa wani abu ya taimaka masa. So komai a jikinka haka ne, ya halatta a cire wani abu a jikin wanda ya rasu bai lalace ba a sa maka. Amma haka kawai yanzu a ce kana da koda biyu, kawai sai ka ce kai za ka je ka sayi wata a ƙara ma ta zama ta uku. Koda ya halatta za a iya yi medically, to haramun ne ka yi, don daman da guda biyu Allah ya yi ka. Amma in a cikin biyun sai ka rasa ɗaya, sai aka samu ɗaya da za a samu ka, to a dan ya halatta. Wato in replacement ne na wani abin da Allah ya maka, halal ne. Amma ka je a ƙirƙiri wani abu sabo wanda ba shi Allah ya maka ba don a kyautata halittanka, bai halatta ba. Yanzu yadda nake hannaye na biyu, sai na je a mun ɗaya na roba a ƙara mun ya zama uku, to ya zama haramun. Amma wanda Allah ya jarabe shi da hannun sai ya yi, to halal ne. Kafafuwanka biyu, sai ka je a kwaikwayi na roba a ƙara maka guda biyu su zama hudu, kana da na Allah da na roba, to haramun ne. Amma in nakan ne suka tafi sai aka yi ƙoƙarin sa wani abu, to a nan halal ne. So kula ga wannan, wannan shine magana da ke cikin littafin Aljiraha at-Tajmiliya. In muka duba shafi na 159 ya kawo maganganu da na yi su, kuma ya yi talhisin cewa kala biyu ne: akwai wanda ke halatta, akwai wanda ke haramta. Kuma muhimmancin bahasi din na doktora, PhD thesis, bayan defense ɗinsa da ya, saboda muhimmancinsa, lajina ɗin, wato panel da suka yi masa viva, suka ce aje a mai da shi littafi duniya ta amfana. Har yanzu yana karantarwa a wannan jami'a din wanda ya wallafa littafi din, Jami'atu Muhammad bin Saud al-Islamiyya da ke Riyadh, kuma professor ne a bangare na shari'a. Ana iya samun littafin soft copy sa ko da online. Ni ina da hard copy ɗinsa guda ɗaya, na same shi kamar shekara 13 da suka wuce. Wallahu ta'ala alam.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce Allah ya ji kan iyayen malam da rahama.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce, malam, ni masoyinku ne dan Allah.
Allah da kake son mu dan shi, muna roƙon ya soka.
Malam, tambaya ta a nan ita ce, wani mutum ne yake bi na kuɗi, kuma kuɗin da ɗan dama. Gashi ya yi tafiya ba na ganinsa, kuma mutumin irin masu ciranin nan ne, ban san garinsu ba, ban san ‘yan uwansa ba, kuma ya kai shekaru 2 bai dawo ba.
Shin wato kuma ina so na mayar masa, na mayar da haƙƙinsa. Don haka nake tambayan malam, yaya zan yi? Daga Umar Abdullahi Ibrahim Wudil, yake cewa a sha ruwa lafiya.
To, Malam Umar ko daga Wudil, ba a yi agreement ne a rubuta bashi din ba da shari'a ta ce a rubuta? In an yi agreement ana sa telephone number. A Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Baz rahmatullahi alai, a cikin fatawoyinsa na Liqa'ul Maftuh, wanda an buga su a littafi an tara su a mujalladi na 3, namba na 1464, ya amsa tambaya mai kama da wannan, cewa a wannan hali abin da ya fi aminci gare ka a halin da ka faɗa na jarrabawa shine cewa wannan kuɗi kar ka yi aiki da shi. Akwai matakai kamar guda uku da ya ba da shawarin ana iya yi. Na farko shine kuɗin ka yi sadaka da shi, amma da sunan kayi wa mai kuɗin sadaka. Ka duba wani wanda yake buƙata, ko miskini ko fakiri ko wani gida na marayu, sai ka ce ka yi sadaka da kuɗin don shi. Amma a nan da sharaɗin ran da kuma ya bayyana ya ce a'a, ni ba na son sadakan, za ka biya shi kuɗinsa, saboda ɗan adam iya da wahalan gane hali. Na biyu ya ce kana iya sa kuɗin a cikin wani aikin alheri, wanda aikin alherin nan an san yana kawo lada, kamar gina wata makaranta da za a tarbiyyantar da 'ya'ya a wurin, ko gina wajen ibada kamar masallaci, ko wani abun da ya kama da haka, ko samar da ruwa misali wanda al'umma za su sha ruwan famfo ko ruwan rijiya, ya zama wani abu ne da in an yi shi aiki ne da ke kawo lada a wurin Allah. Sai ce za ka yi aiki da wannan. Na biyu. Na uku, idan kuɗin yana da yawa kuma kana tsoron kada ka yi wancan daga baya a samu rikici, ya ce sai ka ɗauki kuɗin ka je kaman kotu, kaman irin Saudiya da wannan tsarin, sai ka samu kotu ko ka tafi wajen hukuma, wane wane da ke zaune a local government kaza, ga kuɗin da ya ban bashi kuma na samu ina so na biya shi, na rasa inda yake, ya bani lokaci kaza, gida kaza da kaza, ina so a yi rubutu da agreement a gaban alkali ko a kotu ko inda ya dace. Idan aka yi, sai a baka certificate cewa ka kawo kuɗin wane, haƙƙin hukuma ne ta ga me za ta yi da shi. In ku ya dawo sai ka ce to na kai kuɗin ka wurin hukuma, ga evidence na na ba su, saboda ni ban san yadda zan yi da shi ba. A yanzu a ƙasa irin tamu akwai masallatai amintattu a garuruwanmu. Kana iya duba wani babban masallaci na garinku ko gidan sarki, ka je ka sarkin garinku, ga kuɗin wani da ya faru, mai martaba, ina neman alfarma a haɗa ni da sakatare a yi rubutu, a yi agreement. Sai fada ta ajiye wannan kuɗin, tun da dama a garin nan muka zauna, ni a ban takarda ce na kawo kuɗin saboda mutuwa na iya zuwa anytime gare ni, ba ni so na rasu da haƙƙinsa. Idan aka yi wannan, aka yi agreement, fada ta riƙe takarda ɗaya, kai ta baka ɗaya, ko wani masallaci a garinku ko wata santa ta addini da ta dace da ka yadda da riƙon amanansu suka baka takarda cewa sun karɓi kuɗin sun ajiye, to shikenan ka kuɓuta a wurin Allah. Amma ka riƙe kuɗin ka ci gaba da ajiyewa har ka rasu baka bayar ba, suka ce kar ka yi wannan garajen, saboda yana iya jefa ka shiga cikin mufulis. Al-muflisu fina man la dirhama wala mata ko innal muflisa min ummati man ya'ti yawm al-qiyama bi salatin wa zakatin wa hajjin wa ya'ti wa qad daraba hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha. Shine muhallu shahidi, ya ci dukiyar wane, kamar yadda yake hadisin Muslim, hadisi na 2581. So da haka waɗannan su ne matakai da malamai suka ba da shawari bisa ga fahimtar nassosin Ƙur'ani da ingantattun hadisai cewa yadda za a yi da dukiya ɗin. Wallahu ta'ala a'alam. Allah shi samu wanye lafiya insha Allah. Darasin yau za mu gabatar da shi tare da Gwani Muhammad Bukar Zarami insha Allahu ta'ala. Za mu tashi, jiya mun tsaya da Gwani Abdullahi Abba Zaria akan aya ta 160, yau za mu tashi, ok, 159 ko? Za mu tashi akan aya ta 160. Wani ɗan uzuri ya samu arama da bai tare da mu a yau insha Allahu ta'ala. So da haka tunda masallacinmu Allah mana baiwa da manya-manyan makarantan Ƙur'ani gangaren, akwai gangaren kafi gwani ko? Kun san gangaren ko? To akwai gangaren ma wanda ya zaman tsangaya ya san irin waɗannan istilahat ɗin. Akwai almajiri ko?
Akwai kuma gardi, wanda shi bai kai aramma ba, kamar mu kenan yanzu, mu gardawa ne. Akwai arammomi, su ne waɗanda suka yi karatun suka haddace. Akwai gwanaye, akwai gangaren ko? Waɗannan su ne arammomi da gwanaye da gangaren. Mu kuma almajirai ne da gardawa. Allah shi sa mu wanye lafiya insha Allah. To, bismillah gwani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce in yansurkumullah, idan Allah ya taimake ku, fala ghaliba lakum, duk duniya ba mai iya yin nasara a kanku. In Allah ya taimake ka, duk duniya ba wanda ya sai ganka a rana. Duk yadda ɗan adam yake, haka zai barka don Allah ya taimake ka. Wa in yakhzulkum, wal iyadu billah, idan kuma Allah ya tabar da ku, ya cire kansa a cikin al'amuranku gaba ɗaya, ya bar ku da dabaranku, faman yansurukum min ba'dihi, faman zalladhi yansurukum min ba'dihi, wane ne isa ya taimake ku ma bayan Allah? Akwai wanda isa ya taimake mu kuma bayan Allah? Sai ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, zuwa ga Allah muminai ke yin tawakkali. Muhallu shahid, abinda wannan aya ke bayyana mana shine Allah yana taimakon wasu mutane, sannan wasu mutane kuma Allah yana cire kansa a cikin harkokinsu. Duk duniya babu ni'ima da ta kai ka saka al'amari a gaba kake nema ko menene, Allah ta'ala ya ce yana tare da kai. Kuma duk duniya ba fitina da ta kai a duniya Kana wani al'amari, Allah Ta'ala ya zama babu ruwansa da al'amarinka. Duk al'amarin da Allah ya ce yana ciki naka, to ka yi nasara. Duk abin da Allah ka saka a gaba ya ce babu shi a ciki, to ba za ka yi nasara ba. Shi sa mutanen duniya kala biyu ne. Kowane al'amari ka sa a gaba, akwai wanda idan kai Allah yana ciki, akwai wanda in kai Allah baya ciki. Amma da ya ce in yansurkum, in ɗin nan wani irin in ne? In shartiyya ne. Yansurkum an ɗaure shi, me dalili? Na'am, saboda shi menene? Ta yaya zama ismi kuma? Yansurkum ai fi'ili ne. Yawwa, fi'ilu shart. Yawwa, ai fi'ili ne. So in shartiyya ne, yansurkum shine fi'ilu shart. Aina jawabu shart? Shine fala ghaliba lakum. To wannan shine jawabu shart. Ga sharadi shartiyya in, ga ismu shart, sannan kuma ga fi'ilu shart, sannan kuma ga jawabu shart. Shine in Allah ya taimake ku, babu wanda ya isa ya ga bayan ku. Wannan in yansurkum ɗin nan, su wane ne kum ɗin? Eh, in ka ce mun muminai ko musulmai ko mutane, sai ka bani aya. Eh, amma ka nemo wata, ustaz, ka nemo mun ayar da za ta fassara wannan, ko sai mun ce gwani. To ba ta yi ba. Kawo mana wa ma ko wa kana haqqan alaina.
Na'am. Fara daga farko.
Bismillah, ko daga nan, duka duk wanda ka ga dama.
Na'am. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Suratul Rum aya ta 47. Muhallu shahid shine ƙarshen aya, amma aran ma saboda ya ɗauko hanyar daidai sai ya ce bari ya tafi daga farkon. Ka san ɗan gari a Ƙur'ani, eh, ɗan gari a Ƙur'ani su in ka ba su, bari mu je mu ɗauko daga hanyar mu shiga main road sai mu bi. Eh, shi yasa babu wayewa a duk duniya da ya kai ka waye a Ƙur'ani. In ka san garin Abuja ciki da waje, kana taimaka mana in mun bata ka ce ga hanyar. In ka san birnin London, kana taimaka mana in mun bata. In ka san Dubai, kana taimaka mana. Amma har ga Allah, babu inda za ka zama ɗan gari ka san birni da ƙauye wallahi kaman Ƙur'ani. In mutum ya zama ɗan gari a Ƙur'ani, to babu inda za ka waye da ya kai Ƙur'ani. Shi yasa zafin kai, wai ana ƙirga intellectuals, wai sai a kira taron mu wanda muka karanta computer science, a'a, wanda ya karanta history, ya karanta sociology, ya karanta social studies, wai intellectuals ne. Amma wai makarancin Ƙur'ani ba intellectual ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda ya karanta asatirul awwalina shi intellectual ne, amma wanda ya san Allah ya ce, wai shi ba intellectual ba ne. Wai wanda ke haddan Ƙur'ani a tsangaya, yana da tilawan izo 40 saura 20 ya hada, wai ana ce masa wai shi ba yana cikin out of school children. Wallahi wani abu yadda ka san gayyato fushin Allah ake yi. Mai haddan Ƙur'ani ya haddace 40 saura 20, wai ka samu matashi ya haddace Ƙur'ani yana iya rubutawa da ka, amma wai shi ma yana cin out of school ne wai shi ma. Amma wanda ya karanta history ko social studies, in akwai mai social studies ya haƙuri, misali na ba da Allah ya haƙuri ya yafe mini, shi ya yi ya gama da pass ko da third class, amma shin ana maganan intellectuals, su ake haɗa list ɗinsu, su ne intellectuals. Allah ka shirye mu. Duk duniya intellectuals na farko su ne wanda suka san maganar Allah, suka santa ciki da waje, suka san ma'anarta. Saboda wanda ya san maganar Allah ya san duniya kuma ya san lahira. Wannan shine tabbas. Kuma ya san maganar da wallahi babu kuskure a cikinta. Don shi Ƙur'ani ba wai kawai lahira yake gyara ba, duniyar ma yana gyarawa. Ai na yi ta baku misali, yanzu in ba tarbiyyar addini ba, me zai sa mu zauna a nan muna karatu a nan? Babu dalili. Me yiwa yanzu a da wani babban ɗan goge ne, amma kaga sai Allah ya shirya da shi. Me ya hada shi? Ba Qur'ani ne ya hana shi ba? To ba.
Ai yanzu da kace Allah ya kiyaye, dalilin sanin Qur'anin ya sa ka fada. In ba haka ba, maybe da wani babban goalkeeper ne da yanzu maybe yana Barcelona da shi ake ji. So ayar da ya kawo mana, Suratul Rum, aya ta 47, Allah ta'ala ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Allah ya ce haƙƙi ne, ba wai alfarma ba ne, haƙƙi ne a kanmu mu taimaki muminai in sun nemi taimakonmu. Haƙƙi ne, Allah ya ce, ba fa alfarma ba ne, a'a, haƙƙi mumini yake da shi a kanmu cewa dole za mu taimake shi. So da haka wannan aya ta wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, ka ɗauki mu'minai shine iyan surkumullahu fala ghaliba lakum, ai iyan sur al mu'minina fala ghaliba lahum. Idan Allah ya taimaki muminai, to babu wanda isa ya rinjaye su, babu mutumin da ya isa ya rinjaye su. Kuma akwai misalai da dama na yadda Allah ya taimaki muminai sun sha tsangwama. Fiyayyen halitta na ciki, ya tashi maraya, mahaifinsa ya rasu, babarsa bai girma ba Allah ya ɗauki rayuwarta. Ya tashi, ai tashi na wahala shine tashin maraici, amma fa shi maraicin babu babarsa babu abbansa, dukkaninsu biyu sun koma ga Allah yana ɗan ƙarami. Ai babu maraici irin wannan, ka tashi babu uwa babu uba. Amma da Allah ya jarrabe shi da responsibility da kuma ni'ima ta annabci da manzanci, ai ya taimake shi. Babu tsangwama da ba a masa ba. Shi wannan ɗan talaka ne, menene asalinsu, menene garinsa, ya hana Allah ya taimake shi? Bai hana ba. Har Allah yake ba mu labari a cikin koda cikin Suratu Zukhruf da yake cewa wa qalu laula nuzila hadha alquran.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa Allah bai ba da wannan Qur'anin a dan babban family ba, dan manya wanda gidansu manyan mutane ne, kuma a samu wani dan birni ba dan ƙauye ba, kuma sai a turo mana dan ƙauye maraya a ce mu bi shi? A ɗauko wani ɗan gidan mulki mana, wanda in ma mun bi mun san ɗan manya muka bi. Sai Allah ya ce a tambaye su, ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Su suke raba rahamar Allah ne? Su za su kalubalanci Allah akan wani dan ya fifita shi akan su? Sai ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Sai ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها. Idan muka duba cikin Suratul Shura daga aya ta 30, 31, 32, 33 har 34 za mu ga darussa, amma muhimmi ɗauki aya ta 31, 32, kaga in Allah ya taimake ka, dukkan tsangwama a duniya bai hana Allah ya fasa taimakonka. In dai Allah ya taimake ka, duk duniya ba wanda ya sai hana, kuma babu kotun da za a je ta sa Allah ya janye hannunsa daga taimakonka, babu ita a duniya. Shi yasa abin da kullum kake nema a karatunka, a sana'arka, a kasuwancinka, a aikinka na ofis, a ƙalubalen da ya tunkare ka a gaba, a abin da kake nema na alheri mafi girma, ɗan adam iya taimaka maka da shawari da dabarbarinsa da kuɗi, amma asalin taimako na tabbas shine taimakon Allah. Saboda taimakon ɗan adam in bai dace da na Allah ba, to duk ƙoƙarin da ya ba a nasara. Amma taimakon Allah idan akwai a ciki, to insha Allah ta'ala ɗan adam ya taimake ka, sai Allah ya sa a yi nasara. Shi yasa ƙa'ida, duk abin da ka saka a gaba, kar ka rabu da Allah. Kuma a Ƙur'ani akwai sharuɗan da ke sa Allah ya taimake ka, wato sharuɗa na addini, sabubba na addini. Akwai kaman guda biyar, banda kuma sabubba na rayuwa. Babu lokacin kawo su duka, sai dai aran ma kawai kawo mana misalin ko da ayoyin da suke da alaka da sabubba na addini. Ka fara da wa'adallahu alladhina amanu minkum.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Jazakumullahu khaira. Sai ka haura sama ka koma cikin Suratul Hajji aya ta 40 zuwa 41, wala yansuranna Allahu, daga tsakiyar aya zuwa ƙarshen ayan gabanta.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan ayoyi da arama kawa, na farko Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a faman kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna, cikin Suratul Nur ayata 55. A cikin duk abin da kake neman taimakon Allah, ko menene na duniya da lahira, a same ka da abubuwa biyar tsakaninka da Allah. Na farko shi ne wannan ayar, shi ne a same ka da imani da Allah da kwatanta aiki na ƙwarai. Imaninka da Allah, ikhlasinka da Allah, kar a samu rauni a cikinsa. Ya zama kai da tsakaninka da Allah ka tabbatar akwai alaƙa mai kyau. Kai kana son Allah, kuma bisa ga dukkan alamu akwai siffofin Allah yana son ka tare da kai. Sai sharaɗi na biyu da na uku da na huɗu da na biyar. Sai mu koma Suratul Hajji da ya kawo aya ta 40 zuwa ta 41. Ƙarshen ta 40 sai buɗe ta ya rufe aya da cewa wala yansuranna Allahu mai yansuru. Wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Kuma sai ce lalle Allah laqawiyyun, Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne. Wato ya gaya maka ƙarfinsa shine in Allah ya taimake ka, duk duniya babu rundunar soja da za su zo su yi nasara a kanka. Ko soja ne ba za su yi nasara a kanka ba. Wato ƙarfin Allah babu wanda ya sai hana ya taimake ka. Kuma mabuwayi ne, ya buwayi kowa. Shine babu inda za ka kai ƙaran Allah a kira shi a jakun ne, babu shi. Saboda me? Shi ƙa'ida in abu ya je gaban Allah, to shine asalin kotun kolin duniya da lahira. Sai ya ce siffa su ga na biyu, uku, huɗu, biyar. Sai ya ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salah. Duk mai neman taimakon Allah, kada ka yi wasa da sallah. Salloli guda biyar, yin su yadda aka karantar a shari'a, yin su akan lokacin su, ƙoƙarin halartar sallah a yin jam'i, da kuma tashi a dare ma kai nafila. Wa atawu zakka. In Allah ya baka dukiya na kuɗi, kar a same ka da wasa akan zakka. Zakka haƙƙin Allah ne. 1 over 40 ne only a shekara zaka bayar, ko 2.5% only a cikin abin da Allah ya ba. Kar ka yi wasa da zakka. Kuma ya gaya maka suwa zaka bawa, suna Suratul Tauba aya ta 60, su takwas ne, to ka ba su. Na uku a wurin, na huɗu kuma a jerin gwano, shine umarni da mai kyawu. Ka zama mai umarni da mai kyau ko a cikin gidanka, a wajen makwabtanka, duk abin da ke mai kyau kai umarni da shi. A za a yi buɗe baki, a ya dace a fara yi da dibino, ya fi falala. A mu je da Allah mu yi sallan tarawihi, kada mu zauna haka. A da Allah mu yi kaza. Na biyar, hana mai muni. Ko da iya gidanka ne, in ka ga ana abu mai muni ko wanda ya saba tarbiyya, to ka hana. Wanda ya riƙe waɗannan siffofi guda biyar, a duk abin da ya nemi taimakon Allah, Allah yana taimaka masa.
Baya ga wannan kuma, ba a hana ka ka duba a duniyance ya ake a samu abin da kake nema ba. In aure ne, akwai abin da ake bi a yi nasara. In employment ne, akwai. Ba za ka yi wannan biyar kuma ka zauna ka ce, "To, ba zan yi applying ba sai an kira ni." A'a, za ka riƙa duba advert, ina ake ɗaukan aiki, ina za ka yi applying, kuma ka yi applying a yadda ya dace, ka tabbatar ka mika takardu masu kyau, ka bi duk ka'idan da aka faɗa. So duk abin da kake neman taimakon Allah, ko menene, in ka kiyaye haƙoƙi guda biyar kuma ka yi da barbaru na duniya wanda ba su saba wa Allah ba, ba ka yi laifi ba, insha Allah ta'ala Allah zai baka nasara. Shi yasa ya ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Duk lokacin da kuma Allah din ya taimake ku, babu yadda za a yi wani dan adam yayi nasara akan ku, baya iya yiwuwa. In Allah ya tallafa muku, za ku yi nasara. Kin mutum bai sa ya hana ya Allah ya fasa abin da ya maka. Akwai, gabanin mu wuce ƙarshen ayar, akwai kissa ta wani mutum da na ga tana da munasaba, bari na kira ta yanzu take faɗo mini. Sunansa Abul Hasan. Abul Hasan ya rayu a ƙasar Misira ne, amma Abul Hasan Alkuliya ne, asalin sunansa Banan bin Muhammad. Ya rayu a ƙasar Misira ne zamanin wani sarki sunansa Ibnu Tulun. Ibnu Tulun ba a taɓa yin a wannan ƙasa a wannan lokacin azzalumin sarki bayan Fir'auna irinsa ba, saboda mutane kawai da suke na ƙwarai, bayan Allah na ƙwarai, ya kama mutum 80,000 ya kashe. A lokacin da ya kashe 80,000, ana ga population ɗin duniyan ma ga baki dai bai wuce mutum miliyan 1 da kaɗan ba, amma ya kashe mutane irin waɗannan adadin. Mai ke faruwa a daidai lokacin? Sai yake tunƙaho, kuma in zai kashe su yana kashe su da irin nau'in azaba ne mai tsanani, ashaddu min anwa'il azab yake aiki da shi, ko ya ajiye mutum babu abinci har sai ya mutu, ko ya sa mutum a ɗaure shi a rana ba ci ba shi tsirara har sai ya mutu, ko ya sa a ɗauko wuta a riƙa ƙona jikin mutum yana kuka, ana sa nan nan har sai mutum ya mutu. Bai masu waye a yi harbi da kibau don mutum ya mutu, ake azaba yake sha. Sai yake cewa mai yunkir alayya fi ma af'al. Wannan kissar na cikin Siyaru A'lamin Nubala na Imam Zahabi rahmatullahi alai, ya kawo kissansa a cikin mujalladi na 14. Haka yana cikin Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kathir, volume na 11, ya kawo storinsa mai tsawo a kai. Sai ya ce mai yunkir alayya fi ma af'al, waye isa mun inkarin abin da nake aikatawa? Dukkan sauran jama'a suka yi shiru, ba wanda ya magana. Can sai wani ya ce la na'lamu ahadan illa Abul Hasan, ba mu san wani mutum ba sai dai Abul Hasan. Sai aka kira shi, yana zuwa wajensa, sai ya ce, "Me za ka ce kan abin da na yi?" Sai ya ce, "Abin da ka aikata haramun ne, ranka ya daɗe. Ka kashe mutane babu haƙƙi a ciki, akwai mata, akwai yara, akwai tsofi, kuma dukkaninsu innocent mutane, babu laifin da suka yi." Sai ya ce, "To yanzu da na yin me zai faru?" Sai ya ce, "To gobe kiyama Allah ta'ala zai kwabe ka tsirara, zai kuma tambaye ka akan kashe su da kai, kuma zai maka hisabi. Sannan hisabin kashe su jininsu ne. Allah ta'ala ya ce wanda ya kashe su wanda bai da haƙƙi, ga inda zai je, mako masa wuta ne." Sai ya ce a kama Abul Hasan a masa azaba. Sai aka kama Abul Hasan, sai aka sa wani wuri haka, aka yi fencing ɗinsa, na waje na kallo, na ciki na kallo. Sai aka tara jama'ar gari, aka ce za a yi wa Abul Hasan azaba. Sai aka ajiye zaki, ƙaton zaki lafiyayye, aka ajiye shi kwana 3 bai ci ba bai sha ba. Shi zaki ko ya ci ya sha, in ya ga mutum sai ya kashe, ya bar wa wani malalaci ya zo ya ci daga baya. Amma wannan bai ci ba bai sha ba. Mai ke faruwa a daidai lokacin? Kawai sai aka shigo da zakin, aka buɗe shi inda Abul Hasan yake, jama'a na kallo. Almajiran Abul Hasan mai kuka na yi, mai addu'a na yi. Shi kuma yana shiga wurin da ya ga zaki na zuwa, sai ya kabbaran sallah, ya fara sallah. Allahu akbar, sai ya fara sallah. Zakin sai ya zo jikinsa, ya buɗe baki. Masu tausayinsa na jin tausayi, waɗanda suke so ya mutu suna murna. Zakin sai ya cire harshensa haka a jikinsa, sai ta lansan jikinsa haka, iya talasa, yana talasa, ya yi har ya gaji, sai ya tafi, bai taɓa shi ba. Bayan an kammala, sarkin abin ya bashi tsoro, ya aka yi haka, zaki kwana 3 kuma ya barka? Sai yake tambayan Abul Hasan, lokacin da muka sa zakin ya shigo yake taba jikinka, me kake tunani? Ya ce, wallahi ma kuntu akhafu mimma minhu takhafun, wa ma kuntu ufakkir fi ma kuntum tufakkirun, illa ana aqulu fi nafsi alu'abul asad najis am tahir, li'alla yanquda wudu'i wa ana muttasilin billah.
Ya ce wallahi ban ji tsoron abin da kuke jin tsoro ba, kuma ban yi tunanin abin da kuke tunani ba. Ni dai da zakin ya zo jikina ina ta tunani ce a musulunci yawun zaki najasa ne ko ba najasa ba, don kada ya bata mini alwalata ina sallah ina ganawa da Allah. Kawai tunanin da nake kenan. Kaga ai in yansurukum Allahu fala ghaliba lakum. In Allah ya taimake ku, akwai wanda ya isa ya ga bayan ku? Shi yasa a duk abin da kake, in Allah ya taimake ka, kayi nasara. Ai a yanzu da kake rayuwa da lafiyarka da aikin yi, ba kowa yake so ya ganka haka ba. Wani a cikin zuriyarka ma bai so ya ga Allah ya maka rahama. Wani kai kake taimakonsa, amma duk duniya babu wanda yake hasada da shi irin ka, kai da kake taimakonsa. Kuma in zai samu hanyar yau ka bar duniya zai yi, kuma kai kake taimakonsa. Amma me yasa bai nasara ba? Don Allah ya riga ya taimake ka. Shi yasa in yansurukum Allahu fala ghalibakum. Sai ya ce wa in yakhzulkum, idan kuma Allah ya tabar da ku, ya cire kansa a cikin al'amarin ku, wane ne ya isa ya zo ya taimake ku koma bayansa? Faman dhalladhi yansurukum min ba'dihi, wa ya isa ya zo ya taimake ku? Akwai wanda ya sai taimake mu Allah ya cire hannunsa a cikin al'amuran mu? Wallahi babu wanda zai iya yi. Akwai misalai da dama a Ƙur'ani na jama'ar da za ka ga a farkon rayuwa Allah ya taimake su, daga baya sai ka ga ya walakantar da su. Shi ya sa fa a rayuwa ba farkon ba ƙarshen. Shi yasa Bahaushe ke cewa wai abin da ya burge ka wataran zai baka tausayi. Abin da ka kalla wataran kake ta admiring, wataran wallahi sai sa ka zubar da hawaye. A duniya kaɗai in ka ɗauki kissar wasu mutane, yadda Allah ya fara ɗaukaka su, daga baya ya walakantar da su, kawai sai ka ji tausayin mutum. Wani ma hakan ka ce yanzu wane ne haka don Allah? Yanzu wane ne haka? Baya faruwa a rayuwa? Yana faruwa. Musamman idan mutum ya wayi gari aka walakantar da shi bai riƙe Allah ba. In har fa mutum bai riƙe Allah ba, ran da Allah ta'ala ya tashi walakantar da shi, sai ka wayi gari ko kana kinsa sai ka ji tausayinsa. Don akwai jarraba wanda kake ki kake tausaya masa. Yanzu da Allah ɗauki yadda aka yi mulki irin na Fir'auna, ya yi mulki, mulki na isa, mulkinsa ya kai matakin da yake cewa babu wani Allah sai shi. A wuri ɗaya ne ya taɓa sassautawa, ya ce in ma akwai wani Allahn to shi Fir'auna shi ne ogan Allah, shi wancan yaronsa ne. Wai wannan shi ne ya sassauta. Amma ya ce shi bai san akwai wani Allah koma bayansa ba. Yana da mulki Fir'auna, kamar yadda muka faɗa a jiya, in fa yana bacci a gida, personal security guard na gidansa akwai mutum 1,200,000. Mutum 1,100,000. Don Allah ka taɓa ga tsaro irin wannan? 1,200,000. Nawa ne sojojin ƙasar ka gaba ɗaya? In kai ɗan Najeriya ne ko ɗan Nijar ko ɗan Ghana ko ɗan Cameroon ko ɗan Chadi ko ɗan Burkina Faso, ƙasashen da ke ji, ko ƙasar Cote d'Ivoire, masu ji na ina magana da Hausa, da Allah nawa ne sojan ƙasar ka gaba ɗaya? Shi fa wannan a gidansa ne sojan mutum 1,200,000. Amma da Allah ya tashi ƙasƙantar da shi, da ya bi Annabi Musa zai halakar da shi, me ya faru a ramma? Wajawazna bi bani Isra'ila.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
اليوم.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Jazakumullahu khaira aramma. Suratu Yunus ko?
Aya ta 90 da 91 da 92, waɗannan ayoyi uku sun wadatar. Saboda lokaci mu ɗauki muhallu shahid. Fir'auni ya biyo Annabi Musa zai halakar da shi. Annabi Musa ya shiga ruwa, ruwa ya buɗe ya wuce. Shine in yansurukumullahu fala ghaliba lakum. Ruwan ya shiga yana tafiya. Fir'auna sanda ya shiga da shi da sojojinsa, na farko bai fita ba, na ƙarshe ya gama shiga. Har a lokacin da ruwan ya buɗe, Fir'auna ya juya ya ce wa sojojin nasa da mabiya, "Kun san me yasa ya buɗe?" Suka ce a. Yace saboda ya gani Allah na zo ne. Ya ga Allah ya zo, ba dole ya buɗe ba, zai ci kasuwa da burga. Annabi Musa kuma da ya ƙetare da 'yan mabiyansa 'yan kaɗan, sai Allah ya ce, "Ku tsaya a wurin, ku kalli baya, kar ma ku tafi, ku tsaya." Suna kallon Fir'auna, sahun farko ba su fita ba, na ƙarshe sun gama shiga. Allah ta'ala ya ce, hatta idza adrakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Da igiyar ruwa ta girgiza Fir'auna, ta walakantar da shi da shi da jama'arsa, da ya ga mutuwa sai ya ce, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, Musa rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Musa rasulullah." Sai ya faɗi haka. Allah ya ce, "Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, sai yanzu ka yi imani da kaga bala'i?" Sai ce, "Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Daga yau za mu ajiye gawarka don ka zama wa'azi ga 'yan baya yadda aka walakantar da kai. Duk gatan da aka maka juya Allah ya yi ka kare. Ka je ka museum ka ga yadda aka yi mulki a lomanin Fir'auna, irin gawarsa na kayan gidansa, ka ga yadda aka yi mulki, yadda Allah ya walakantar da shi. Shine wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. Babu fa bala'i kaman Allah ya walakantar da mutum a rayuwa. Duk kuncin da ka shiga, in dai Allah bai rabu da kai baka da matsala. Amma wallahi duk abin da ka sa a gaba, ko da na daɗi ne, in Allah ya cire kansa mutum ya lalace. Ko ilimin addini ne, Allah ya ce babu ruwansa da ilimin ka, ka lalace. Mutane nawa ne suke da ilimin, ilimin ba zai burge ka ba? Nawa ne suka yi karatun zamani babu albarka, Allah ya cire hannunsa a ciki? Mulki nawa ne ba yi da albarka? Kuɗi nawa ne na masu kuɗi da babu albarka a ciki? Nawa ne a ciki? Shi yasa duk abin da ka sa a gaba, in Allah yana ciki ka more, in baya ciki ka yi asara. Mu kiyaye waɗannan abubuwa biyar don Allah ya zama tare da mu a koda yaushe. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, kuma zuwa ga Allah muminai suke yin tawakkali. Zuwa ga Allah muminai suke me? Suke tawakkali. Bi ma'ana duk abin da ka saka a gaba kake neman taimakon Allah, duk wahalansa, in ka dogara ga Allah, Allah zai baka nasara. Shi yasa ake so a hadisai da dama ana so mu zama masu tawakkalin tsuntsu. Tsuntsu iya da tawakkali, shine taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Na cikin halittun Allah masu tsananin tawakkali tsuntsu. Zai kwana a gida da 'ya'yansa bai da abinci, sai da safe ya je ciko kotonsa ya zo ya dura musu tukunne ya koma ya nemi nasa. Shi ko sto bai da shi a gidansa, inda ɗan abincin a cikin koton ne kawai yake ajiyewa. A sahabbai akwai irin su Abu Zarri masu tawakkali radiyallahu anhum. A annaba akwai irin Annabi Isa, Annabi Muhammad, duka annaba ne masu tawakkali min babil misal. So tawakkali iya da muhimmanci. Duk wahalan al'amari, in dai ka iya dogaro ga Allah, Allah zai baka. Ibn al-Qayyim rahimahullah ke cewa law tawakkala al-muslimu ala Allah haqqa tawakkulihi la azala al-jabal min makani idza kana ma'muran bidhalika. Idan musulmi zai iya dogaro da Allah tawakkali na gaskiya, wallahi kaman dutsen da ke bayan gari, dutsen zuman nan, wallahi kana iya zuwa ka ɗaga shi ya ɗagu. Shine karamar waliyan Allah. Akwai waliyan Allah na ƙwarai masu karama. Sayyidina Umar babu telefon, yana Madina ya yi magana da sojansa yana Iraki. Kawai magana ya an kamar hari, sojan bai gani ba, iya tafiya bayan ya dutse, ashe wajen abokanan gaba ke zuwa. Sayyidina Umar sai gani, sai cika ya sari ya bar wajen, bar wajen. Ya ce kawai sai in ji Sayyidina Umar ina Iraki, shi kuma yana Madina. Kawai sai na ji maganarsa. Su akwai kissosi da dama. Kawai ka iya dogaro da Allah ne. Duk wahalan al'amari kar ya baka tsoro in ka riƙe Allah. Duk wahalansa a wurin dan adam ne yake da wahala, amma wallahi a wurin Allah babu wahala. Bahaushe ya ce wai dare ɗaya Allah yakan yi bature. To ba bature ba, duk turawan duniya da kun fa yakun aka yi su. Ba ma sai an yi dare ba, kawai kalma ce kun, shikenan fa yakun, an gawa magana.
So in tawakkali, duk abin da kai dogara ga Allah, kaga abin mamaki. Nothing is impossible. As long as ba Allah ne ce impossible ba, to nothing is impossible a rayuwa. Saboda impossible din ai farkon "I am possible" ne ko? To sai ka karanta cewa impossible meaning I am possible, shikenan ka huta. Don daga ka fitar da I din, ka fitar da M, ka sa space, ya zama I am possible. To impossible is I am possible, shikenan ka huta. Kawai ka dogara ga Allah ne. Na'am, bismillah.
وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa ma kana li nabiyyin ay yaghul, bai dace ba, bai halatta ga annabi ba ya ɓoye dukiya. Wa man yaghlul, wanda duk ya ɓoye dukiya da aka bashi amana, ko mai mulki ne ko mai matsayi ne na shugaba al'umma, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, gobe zai zo da abin da ya ɓoye ko ya sace. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna, sai a saka wa kowace rai da abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta ba. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce dalilin saukan wannan aya din shine an dawo a Badar, ganima da aka samu na Badar, sai aka samu wasu 'yan tsiraitattun munafukai, sai suka ce a cikin abin nan da aka samu akwai wani abu da ba a gani ba. Wani sai koma gefe ce, "Ni fa ina ji annabi ne ya ɗauke ya ɓoye." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wal iyazu billah, a'udhu billah. Sai Allah shi yasa babu wani irin munafukai ɗaiɗaiku da ba su da babu cutar da ba fiyayyen halitta da ba su yi ba. Wata ran ma zai zo ya raba abu, in ya raba sai su ce, "Hadhihi alqisma ma urida biha wajhullah." Akwai wanda ya kalle shi ya ce, "Wannan rabon da kai, annabi, ba ka nemi yardar Allah a ciki ba." Annabi fiskarsa ta canja, idansa suka yi jajawur, ya ce, "Idza lam a'dil faman ya'dil?" Idan ni ban yi adalci ba, wa isa adalci a duniya? Inda ni ban yi ba, waye zai iya yi? Babu wanda ya isa adalci. Shi yasa leadership yana da wahala hatta ga mutanen ƙwarai. Ko a masallaci aka tara mutane, aka dan baka dan masallaci mai sahu 10, aka dan baka, aka ce kai ne chairman committee, sai ka yi haƙuri. Shaidan zai ta hargitso mutane a zuwa kular da kai. In wani association kuka yi na garin ku, sai ka zama mai haƙuri. Haka kawai abin da ka kar sai a zuwa ce, to kwamiti sun ce ba a ga naira 77,000 ba, kuma kai a shekaran ka ba kwamitin sama da 700,000, sai a zuwa ce maka ba a ga kaza ba. To harka ta jama'a sai ka zama mai haƙuri. Duk yadda kai sai ka yi haƙuri, kuma duk gaskiyar ka sai ka yi haƙuri. Shi yasa wani ya ce annabi ya ɓoye, wal iyazu billah. Allah ta'ala ya ce, ma kana li nabiyyin ay yaghul, wa fi qira'atin ma kana li nabiyyin. Ana iya karanta da haka ko? Bai halatta ba, bai dace ba ga annabi ay yaghul ko ay yughal. Akwai kirar ay yughal kuma. Sai in ka ce ay yaghul, ya zama mabniyun lil fa'il ne, saboda iya da fa'ili. In ka ce ay yughal, ya zama an gina akan mabni lil majhul. So da haka ma kana li nabiyyin, baya halatta ga annabi Muhammad da kuma duk wani annabi, ba sai shi kadai ba, da ya ɓoye wani abu. Shine ake cewa gululi, ba guluwi ba, gululi. Gululi shine ɓoye wani abu da aka ba mutum ajiya. To annabi, babu wani annabin da zai yi wannan, saboda in ka ce ma kana, ai ma menene? Nafiya ne. Nabiyin kuma na kira ne. So kaga annafi ba'dal nakira yufidul umum. Duk inda aka yi kore abu kuma ya zo bayan na kira, iya nufin dukka ne. So duk annabawan Allah babu dan cuwa-cuwa, babu wani annabi dan 419, babu wani annabi da za a bashi ajiya ya cinye ko a bashi dukiyar al'umma ya ha'inci. Babu annabi ɗaya a duniya. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Yusuf, kowane annabi, babu annabi ɗaya da zai yi cuwa-cuwa. Shi yasa mu aqidar mu ta musulunci shine duk annabawan da Allah ya turo kowa na ƙwarai ne. Kawai abin da ya bambanta shine kowa iya da tenuwa. In tenuwarsa ta wuce, to shikenan kuma sai a saurari mai tenuwar. Amma dukkaninsu bayan Allah ne na ƙwarai, kuma 'yan aljanna ne. Kuma in ka karyata annabi ɗaya ko manzo ɗaya, to har ga Allah kai baka ma zama musulmi original ba. Ba ka zama original musulmi sai ka yadda da su. Ina ga ba zai mu iya yin tafsirin ta duka ba, sai dai mu tashi akan aya ta 161 gobe idan Allah ya kama. Ma kana li nabiyyin ay yaghul. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.
Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu, bukatunmu Allah ta'ala ya biya mana, sharri Allah ya kare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.